Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda wannan sarki ya ci gaba da kallon ɗansa yana girgiza kai. Ba ka ganin yanayin yadda ƙarama mace mai bin sa, wadda tabbas kai ma ka san bata kai shi ƙarfi ba, ta iya kai ka ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci? Baka ma ga yanayin yadda ta motsa ba, kuma a haka kake tunanin mu ɗaga takobi mu shiga faɗa da su, saboda har yanzu baka yi hankali ba. Na sani, na sani Abba, to amma muna da ƙololuwar deba da yake mana aiki yana kare wannan gari. Idan ma mun kasa ji da su dukkaninmu, ko da mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, za mu sa gabaki ɗayansu ya kace-kace da su, ya wulaƙanta mana su. To daga nan kuma sai me? Mahaifin nasa ya tambaye shi. Bayan ka sa ƙololuwar deba ya yi maka maganinsu, me kake tunani zai faru nan gaba? Idan dai har wannan abin da suka yi halinsu ne, za su ci gaba da bi garuruwa suna yin irin haka. A ƙarshe dole za su haɗu da wanda ba zai iya haƙuri ba, ko kuma wanda yake ganin ƙarfinsa ya kai. A lokacin da suka yi fito na fito, sai mu amfani da wannan damar mu ƙiyasta ƙarfinsu. Sai bayan mun tabbatar da cewa ƙarfinsu bai kai ba, sannan sai mu dawo mu ɗauki wannan fansa. Abin da baka fahimta ba shine, a kullum ba dole ba ne sai ka ɗauki fansa abin da aka yi maka yanzu yanzu. Wannan babban darasi ne, ka koye shi. Yariman shiru yayi yayin da mahaifin nasa ya rabu da shi ya kuma shiga cikin fada. To yayin da wannan musaya take faruwa, su Ahmad ba sani ba, domin ku dai tuni sun yi nisa. Gari na gaba da suka je irin haka ce ta faru. Sai dai kuma garin ba masu da wani bayani akan zuwan su Kwamanda Sulaini. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya yanke shawara su Kwamanda Sulaini ba su tsaya a cikin wannan garin sun kwana ba. Kawai wucewa suka ta cikinsa suka shiga gari na gaba. Irin haka tana faruwa ne yawanci yayin da matafiyi ya shigo cikin gari da safe, yake kuma ganin zai iya fita daga cikin garin har ma ya je na gabansa kafin dare ya masa nisa. Yawanci ire-iren wannan garuruwan kuma idan ba zama kai ka kwana ba, wani lokacin sai ka ga hatta masu iko da garin ba su san shigowarka da fitarka ba. Akwai kuma yiwuwar su Kwamanda Sulaini da suka shigo cikin wannan gari ba su bayar da sunansu na gaskiya ba kamar yadda suka yi a gari na baya. Kuma da me zai iya faruwa, Ahmad bai ci gaba da tsayawa ɓata lokaci ba, dannawa kawai ya gaba. Wannan gari na gaba da suka zo ya fi dukkanin garuruwan da suka baro baya baya girma. Banda haka, hatta deban da suke gadin ƙofar wannan gari sun fi deban da su Ahmad suka gani a baya girma. Yanayin shige da fice na wannan gari kai tsaye nuna su Ahmad cewa tabbas wannan garin yana da iko sosai a wannan sashi da yake wannan nahiya. Sai dai duk ba wannan ba ne ya ja hankalin Ahmad. Daidai ƙofar shiga cikin wannan gari, ƙatotuwar sanarwa ce da aka rubuta ta akan takarda, aka kuma sa hannu daga ƙungiyar King's Legion. Wannan sanarwa ta sa maƙudan kuɗi ga dukkanin wani wanda ya kawo ko kuma ya bayar da labarin inda za a samu wani ɗan ƙabilar Bayajidda. Ƙungiyar ta King's Legion sun yi alƙawari cewa dukkanin wani ɗan wannan ƙungiyar za su ba shi takarda kai tsaye ya shigo cikin ƙungiyar ta King's Legion ba ma tare da wani tsatsauran jarabawa ba. Ta yaya wannan sanarwa ba za ta ja hankalin Ahmad ba? Ba gama garin mutum ba ne ba shi, daga duniyar da ya to yana da labarin ƙabilar Bayajidda. Wataƙila a wannan zamanin ma ƙabilar Bayajidda suna da ƙarfi, wataƙila kuma har yanzu ƙarfinsu bai fito ba. Wataƙila ma ba a fara samun mutane wanda suke da fasahar takun sarki ba a cikin ƙabila. To amma dai duk da haka dole ne abin ya ja hankalin Ahmad. Dalili kuwa shine littattafan tarihi gabaki ɗaya wanda Ahmad ya sani, babu wani wanda ya bayani da cewa wani abu muhimmi ya faru da ƙabilar Bayajidda a 'yan waɗannan shekarun kafin zuwan Ururu. Ahmad ya ɗan yi jim kafin da ya ɗauki idonsa daga kan wannan takarda ya kuma ƙarasa gaba inda masu gadin suke.
Tunda baya niyyar ya fara ɗaga hankali tun daga bakin ƙofar shiga, kawai juyawa ya kalli inda A'i take. A'i zaro Irid ce daga aljihunta ta kuma miƙa wannan masu gadi. Irid ne wanda ya biya dukkanin kuɗin shigar su su 35. Sai da kuma ga duka alamu masu gadin ba san abin da ya fi musu kyau ba. Duk da wannan kuɗin shiga da A'i ta biya, kawai bayan an miƙa wa shugaban nasu ya gama lissafa kuɗin ya sa aljihu, kawai sai ya kalli Ahmad. Tabbas kun biya kuɗin shiga, to amma kuma muna buƙatar mu duba jakunkunan tsafin ku dalla-dalla, mu tabbatar ba ku kawo wani mugun abu cikin wannan gari namu ba. Da fatan ba za ku damu ba. Yayin da mutumin yake magana, ya ma tako ya ƙaraso gaban Ahmad. Yayin da yake towa yana saka izzarsa ne cikakkiya, kamar yana ƙoƙarin firgita Ahmad da wannan izzar tasa. E, tabbas mutumin yana ganin cewa ya isa ya haka, ko babu komai wa'adin dai ba ne shi, kuma ba wai yau ko jiya ko kuma shekarar da ta wuce ya shiga wannan mataki ba. Sai da kuma ya yi ganganci guda ɗaya, matsowa da ya gaban Ahmad har ma yake faɗa wannan magana. Ahmad kuma ba mutum ba ne ba mai son ɓata lokaci, dunƙule hannu kawai kafin ma wannan wa'adin dai bai ya ga motsin hannun nasa, tuni naushin Ahmad ya sauka a gaban goshin wannan wa'adin deba. Ba ma a ji ƙarar ba. Kawai abu na gaba da aka gani shine gabaki ɗaya kan wannan wa'adin deba ya ɓace ɓat. Hannun Ahmad ya share kan nasa gabaki ɗaya, tsananin nauyi da sauri ya haɗu waje guda, ya baje kan deban kafin ma ya yi wani alamu na kiran izza. Cikin rabin rabin daƙiƙa wa'adin deba ya bar duniya, ba kuma zai ƙara dawowa ba. Har a daidai wannan lokaci ragowar masu gadin ba su ma samu damar ankara da abin da yake faruwa ba, balantana ma su yi wani motsi. A'i da ita da deban da suke tare kawai tsalle suka yi suka afka musu. Kafin ka ce mai wannan ihu da karafniya sun cika bakin ƙofar shiga wannan gari, mutane kuma sun fara ranta a nakare. Dukkanin wani gama gari da sauran 'yan kasuwa da suke shiga kaf tserewa kawai suke. Tunda yake su A'i dama ba sa niyyar kashe gama garin mutanen, ba su hana su guduwa ba, to amma dukkanin wani wanda yake sanye da riga ta tsaro ta masu gadin, babu wani wanda su A'i suka bari. A'i ta zama kamar wata farar hankakan mutuwa, kawai tashi take yi daga kan wannan ma'aboci izzar zuwa wani. Deban da suke gadi ga baki ɗaya yawansu bai kai 15 ba, duk da yake akwai wa'adin deba har guda uku a cikinsu. To amma wannan adadin wani adadi ne wanda A'i ta daɗe da rena shi. Ba su ɗauki cikakken minti guda ba sun karar daga baki ɗaya masu gadin. Bayan ɗan lokaci A'i ta kalli gawar shugaban masu gadin ta taka ƙirjinsa. Yanzu sai ka zo ka duba jakunkunan tsafinmu. Ka tashi na ce, ka tashi ka zo ka duba jakunkunan tsafinmu. Tana taka ƙirjinsa, tana turmuza ragowar wuyansa da ya rage, tana kuma ɗaga murya. Ba don komai ba, saboda ragowar wanda suke nesa da sauran masu iko a garin su ji me take cewa, ko sa fito su kawo masa ɗauki. Ko da yake ko da sun zo, shi dai ya riga ya isa lahira. Ahmad kallon wannan mai gadi ya wanda ya kashe, kafin dai ya ɗauko hankiti daga aljihunsa ya goge hannunsa ya kuma taka ya shiga cikin garin. Kuma dai masu gadin su ne suka sa kansa suka yi wannan aiki, kuma umarni aka ba su, duk a wajen Ahmad bai dame shi ba. Abinda kawai dame shi ne ya hukunci, kuma ya yi. Akwai babban titi kana shigowa cikin wannan gari. Titin ya rabu wajen gida biyar. A farkon kowane titi akwai ƙatotuwar shaida da aka sa. Shaida guda ɗaya ce ta ja hankalin Ahmad. Babban ofishin ƙungiyar King's Legion. Ko da Ahmad ya ga wannan sai ya fara fuskanta abin da yake faruwa. Wani abu ma a cikin jikinsa yana gaya masa kamar a cikin wannan gari zai samu abin da yake nema. Kai tsaye ya taka ya shiga cikin wannan titi, yayin da su A'i suka biyo bayansa. Daga nan sai suka tashi sama kamar tsuntsaye suna tafiya. Hayaniyar da take faruwa a ƙofar shigar tuni ta fara karaɗawa cikin garin.
Da dama daga cikin kasuwar da suka shiga sun fara yaɗa zancen. Wannan ya ƙara gishiri cokali ɗaya, wannan ya ƙara kwano ɗaya. Kafin ka ce mai wannan abubuwan da suka faru a bakin ƙofar shigowa garin an jujjuya su, an ƙara musu gishiri. Labaran da za ka ji ana faɗa shine wasu ƙasurguman aljanu ne suka zo suka kashe shugaban masu gadin wanda wa'adin Deba ne. Sannan kuma sun shigo garin yanzu kowa ya ta kansa. Nan da nan ire-iren wannan labari suka fara zagayawa, hayaniya da tashin hankali suka fara yaɗuwa. Masu ƙaramar zuciya ma rufe shagunan suka fara komawa cikin gidajensu suna turo ƙofa. Musamman bayan da mutane suka zo ƙofar shigowa suka ga gawarwakin da suke wajen, suka tabbatar da cewa ko da a ce labarin an yi ƙarin gishiri to fa dai da gaske wani abu ya faru. Nan da nan wane gaya wane, wane turawa, wane saƙo, mutanen garin suka fara guduwa suna shiga gidajensu. Wasu ma ƙoƙarin barin garin suka fara yi. Ahmad da tawagarsa duk fa ba su damu da wannan abubuwa da suke faruwa ba. Kai tsaye suka ƙarasa babban gini na King's Legend da yake cikin wannan gari. Ahmad yana ganin ginin ya ƙiyasta girman wannan ofishi. Kusan za ka iya cewa dukkanin gine-ginen ƙungiyar ta King's Legend iri ɗaya ne. Gini ne wanda ake yin sa da tubali na sinadarin yeni. Tubalin yawanci za ka ga launin yalo ne da shi, amma kuma akwai tsagi-tsagin fari a ciki. Iyakacin girman ginin da kuma hawansa shine iyakacin abin da yake ƙiyasta girman ofishin. Wannan ofishi yana da hawa huɗu, wanda hakan yake nuna ofishin matakin rank 4 ne. Duk wani ofishi wanda yake matakin rank 4 za ka samu cewa yana da babban kwamanda wanda aƙalla ba a ƙasar ba yana da tauraruwa guda biyu. Kwamanda Kisa kwamanda ne wanda ya fito daga rundunar King's Legend, to amma ba ma shi da tauraruwa. Ire-iren su kwamandoji ne wanda ake barin su tsawon lokaci sai sun karɓi horo sun yi ayyuka. Duk da yake Ahmad ya san akwai siyasa a ciki, wani lokacin za ka samu cewa akwai ma mutanen da kwamanda Kisa ya fi su ƙarfi. To amma kuma saboda sun fi shi sanin mutane a ƙungiyar ta King's Legend sai kaga an ba su tauraruwa ko da ko guda ɗaya ce ko kuma rabin tauraruwa. To amma dai mafiya yawa za ka samu cewa ƙarfinsu ne ya kai su, musamman idan kana da jinin Wilberforce. Tauraruwa ta biyu kuwa, Ahmad a iya saninsa dukkanin mutanen da suke da wannan tauraruwar shahararren ma'abota izza ne, waɗanda ko da a ce kai ɗa ne a wajen shugaban ƙungiyar ba za a baka wannan tauraruwa ba har sai ka isa ƙarfin izzarka ya kai. Wani gini mai hawa na huɗu tabbas ba za a rasa mai tauraruwa biyu a cikinsa ba. Ahmad bai san me yasa ba, to amma kawai sai ya ji marmarin yaƙi ya fara cika zuciyarsa. Shin lokaci ya yi kenan da zai yi gaba da gaba da ainihin mutum matakin ƙololuwar Deba ya gwada kaifin takobinsa? Daga ɗan nesa Ahmad ya tsaya yayin da A'i ta tako gaba. Tana takowa ta tsaya a gaban mai gadi. Kana gaban shugaba Sarki Ahmad Wilberforce, ɗa a wajen babban sarki Arion, babban shugaba na farko na ƙungiyar ku ta King's Legend. Kai marmaza ka tashi ka zo ka zube a kan gwiwowinka ka nemi afuwa na rashin iliminka da jahilcinka, sannan kuma ka nemi gafara ka kuma ci gaba da turmuza kanka a ƙasa har zuwa tsawon lokaci. Mai gadin wanda tun da suka zo bai ma tashi daga kan kujerar sa ba balantana ya ɗaga kai ya kalle su. Juyowa ya a hankali yana sakace da wani ɗan tsinke a tsakanin haƙoransa. Ya kalli A'i a kaikaice kamar yana kallon mahaukaciya. Kai ka ce ba ma jin abin da take cewa yake ba, ko kuma dai wani yaren ne take yi masa shi na daban wanda baya ji. Nan da nan A'i ta fusata, dama kuma zuciyar ta a kusa take. Dunƙule hannu te tana niyyar kai masa naushi, amma a lokacin da ya buɗe baki ya magana. Shin kina so ki yi tawaye ne ga gidan Wilberforce? Doka ta 139, Sakin baka na uku a kundin tsarin gidan Wilberforce. Dukkanin wani wanda ya ɗaga makami ya kawo hari kan ƙungiyar King's Legion, to tabbas ya fito da tawayensa a fili ga gidan Wilberforce. Har yanzu da yake karanto mata wannan doka, mutumin bai ɗaga kai ya kalle ta ba, sakacensa kawai ya ci gaba dai. Sai dai kuma abin mamaki, hannun A'i kawai ya ɗan tsaya ne tsawon daƙiƙa 1.5 kafin da ya ci gaba da tafiya zuwa gefen kuncinsa. Kafin ka ce mai wannan ƙaran naushi ta tashi a kan iska. Kilogram 1000 A'i ta zuba a wannan naushin nata, wanda ya sauka a gefen fuskar mai gadin. Ƙarar cirewa haƙora ce ta fara fitowa yayin da jini ya feshi ta bakinsa. Tsananin ƙarfin naushin ne ya ɗauke shi ya jifa da shi daga kan kujerarsa ya wance kalar da shi can gefe. Lokacin da wannan mai gadi ya buɗe ido, tabbas akwai alamu na mamaki, rashin fahimta har da ma tsoro a cikin idanuwansa. Kai ka ce tun da yake ko a mafarki bai taɓa tunani ko kuma zaton wani zai ɗaga hannu ya kawo masa hari ba, ba wai don shi ɗin ba, sai don saboda ƙungiyar da yake wakilta. Har akwai wani wanda ya isa ya fito na fito da ƙungiyar King's Legion a wannan zamani? Daidai wannan lokaci hayaniyar da take faruwa a waje ta sa wasu masu gadin da suke ciki har ma haɗe da sojoji da suke gadin wannan babban ofishi sun fara fitowa. Kafin ka ce mai wannan sama da mutum 20 sun fito sun tsatsaya a gaban A'i, yayin da wasu kuma suka ƙarasa wajen mai gadin suke duba bakinsa. Wannan babban ofishi ne na ƙungiyar King's Legion. Su wane ne ku? Me ya kawo ku? Shin kun san irin laifinku da kuka aikata yanzu? Ɗaya daga cikin sojojin wanda yake riƙe da takobi a cikin kufanta shine ya ƙaraso gaban A'i yake magana, to amma kuma yayin da yake magana yana ɗaga kai yana kallon Ahmad da sauran deban da suke bayansa. A'i bata ci gaba da tafiya domin ta ƙarasa wancan mai gadin ba. Rabuwa ta da shi ta juyo ta kalli wannan soja. Kana gaban shugaba Ahmad Wilberforce. Ta maimaita irin abin da ta gaya mai gadin. Wannan soja tsayawa ya yi jim yana kallon Ahmad sama da ƙasa, sannan kuma yana kallon A'i. E tabbas zan so a ce na yi gaisuwa a wajen jinin babban sarki Arion. To amma kuma wataƙila baki lura ba, har yanzu ina sanye da kayan aiki. Doka ce daga bakin shugaban namu baki ɗaya babban sarki Arion. Ƙungiyar King's Legion ba ta durƙusawa kowa kuma ba ta ƙarƙashin kowa. Hatta manyan 'yan majalisarsa ba a yadda ba dinga durƙusa musu ba. Wani dalili ne yasa kike so ki karya wannan doka ƙarara? Ga dukkan alamu wannan sojan da yake mata magana ya fi mai gadin sharri, domin dai a nitse yake kuma yana mayar mata da maganganu daidai da yadda ta bashi. Zan so na ji me ke tafa da shugaba Ahmad Wilberforce. Mun zo muna neman mutum guda biyar, Kwamanda Sulaini da kuma Deba wanda suke tare da shi. Ba za ku rasa bayani a kansu ba tun da yake dai sun zo sun wuce ta cikin wannan gari. Murya Ahmad ce ta katse ja'in da ake tsakanin A'i da wannan soja. Sojan ya ɗan yi jim kafin da ya gyaɗa kai cikin fahimta. Tabbas Kwamanda Sulaini ya zo wannan gari. To amma tun so ɗaya da na gan shi ko kaɗan ban ƙara ganin sa ba, ban kuma san inda ya ba. Wataƙila da za ka duba cikin garin da tuni ma kun haɗu da shi. Ina kyautata ma baka buƙatan ma ka zo nan ka ɓata lokacinka. Ahmad ya ɗan kalli sojan sama da ƙasa. Bayan ɗan lokaci ya buɗe baki ce, ina son ganin shugabanku, maza maza ka koma ciki ka je ka zo min da shi. Sojan ya ɗan buɗe baki zai kawo ƙorafi, to amma da bayan ɗan lokaci ya rufe bakinsa ya kuma koma cikin wannan babban gini. Ba a ɗauki lokaci ba ya dawo tare da wasu sojojin, to amma kuma ban da shi akwai wani dattijo guda ɗaya wanda yake tafi a gabansu. Wannan dattijo yana sanye da babbar alkyabba Wadda aka yi mata ado a kafaɗarta, sannan kuma daga daidai gaban kafaɗa akwai manya-manyan taurari guda biyu a kowane ɓangare, dama da hagu. Ni ne shugaban wannan ofishi. Sunana Kilan Wilberforce. Ina yi wa shugaba Ahmad Wilberforce barka da zuwa wannan ofishi namu. Mu haɗu a karatu na gaba.